Babban kotun majistare a jihar Kano ta bayar da umarnin tsare Jane Caron, ɗan ƙasar China da ake zargi da kisan Ummulkulsum Buhari. Mai shari'a Hanif Sanusi Ciroma ce ta bayar da wannan umarni bayan rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gurfanar da shi a gaban kotu da safiyar ranar Laraba. An gurfanar da shi ne a kotu mai lamba 30 da ke Zungeru a jihar Kano. Lauyan gwamnati Barista Khalifa Auwal Hashim ya faɗa kotu cewa ba ta da hurumin sauraron ƙarar kasancewar laifin da ake tuhumarsa babban laifi ne. Ana zargin Jane ɗan shekaru 47 da aikata laifin kisan kai ta hanyar amfani da wuƙa wajen yi wa Ummulkulsum 'yar shekaru 23 muggan raunuka, wanda hakan ya yi sanadiyyar mutuwarta. Kotu ta tsaida ranar 13 ga watan Oktoba shekara ta 2022 domin samun shawarwari daga ma'aikatar shari'a ta Kano tare da ba da umarnin a ci gaba da tsare shi a gidan gyaran hali zuwa lokacin da za a dawo da zaman na gaba. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta miƙa Mr. Jane Caron, ɗan ƙasar China da ake zargi da yi wa matashiyar nan Ummulkulsum Buhari kisan gilla, gaban kotun majistire da ke Zungeru. Kwanaki 5 kenan da aka zargi Mr. Jane da yin tattaki har gidan su Ummulkulsum da ke Jambulo, inda ya caccaka mata wuƙa wanda ya yi sanadiyyar rasuwarta. Tun a lokacin da abin ya faru, mutane cikin gida da wajen ƙasar nan ke ta kiraye-kirayen lallai a ɗauki mataki a kan wanda ake zargin. A kafafen sada zumunta, jama'a suna ta yin kira ga rundunar 'yan sanda Kano da ta yi wa Mr. Jane bidiyo irin wanda take yi wa waɗanda ake zargi da laifi kafin kai su ga kotu. Me ra'ayinku akan hakan?
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Kamar yadda muka yi muku alkawari, wato bincike da muke yi akan ɗan ƙasar China da muka kama shi da zargi na kisan kai. A wannan rana yau 21 ga watan tara na wannan shekara ta 2022, mun kammala wato bincike, mun tattara dukkanin bayanai da shaidu wanda suka kamata, wanda daga ma binciken farko dama ya tabbatar da cewa shi ya aikata wato wannan kisan kai. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Abubakar Lawal FDC, ya ba da umarni bayan kammala wannan bincike an gurfanar da wannan wanda ake zargi, wato mai suna Jan Kwaron, ɗan kimanin shekaru 47, ɗan asalin ƙasar China da ke zaune a nan jihar Kano, a gaban kotu mai lamba 30, wato Chief Magistrate Court da ke Zungeru Road a nan Kano.
To daga ƙarshe sai dai mu ce Allah ka tsare mu ka kuma kare mu da aikin da na sani, wato aikin da za mu dawo muna kukan zuci, mu jefa kanmu a cikin tashin hankali, mu jefa ahalinmu, mu jefa dukkan wani danginmu. Ko ba a faɗa maka ba, kai yanzu da ganin fuskar Mr. Jane Caron ka san tabbas yana cikin tashin hankali da ƙunci na kashe masoyiyarsa wanda ya raba ta da duniya. Kazalika shi ma kuma yanzu yana hannun jami'an tsaro. Wannan dai aikin shaiɗan kenan. Allah ka tsare mu da afkawa aikin da na sani.